Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Har yanzu dai muna cikin batun nan namu na karin magana, a inda yanzu za mu ɗauki na 20, wanda ke cewa a bugi juji domin a ji kukan gwazalma. Manufa ga wannan karin maganar ita ce, a duk lokacin da ake so a ji cikin wani, wato a ji sirri ko kuma a ji ta bakinsa dangane da wani sha'ani ko kuma wata muhimmiyar magana, to sai a ƙirƙiri wani dalili, wato a ƙirƙiri wata magana ta gaira babu sabab, sai a ambace ta ko a furta wannan maganar a gabansa. Shi kuma daga jin haka sai ya kasance tamkar an tsikaro shi ne, don haka wannan dalili sai ya zamanto sanadiyyar da zai saki baki ya yi ta rattabo magana har sai ya fayyace dukkan abubuwan da ake so a ji. Wato kenan idan ana so a ji ra'ayin mutum kenan, ana so a ji ta bakinsa, ƙila ana so a gani wani abun da aka yi masa ya ɓata masa rai ko bai ɓata masa rai ba. An aikata wani abu gare shi sai ya ja baki ya yi gum, to mutane suka kasa fahimtar manufarsa ko kuma matsayarsa dangane da wannan abu. Don haka sai a ƙirƙiri wata magana a ambata domin a ji me zai ce a game da wannan abun da ake ta taraddadi ko shakku ko kuma ake cikin waswasin rashin sanin tabbas a game da matsayinsa dangane da wannan abun da ya faru ko kuma aka yi masa. To idan har in ya furta, to kenan an ji kukan gwazalma kenan. Sannan furucin da aka yi wanda aka ƙirƙiro domin a ji ra'ayinsa tamkar an bugi juji kenan. Kenan a taƙaice, idan aka ce a bugi juji don a ji kukan gwazalma, na nufin a faɗi wata magana domin a zunkuɗo ra'ayin mutum, domin a ji ra'ayinsa ko tunaninsa ko manufarsa ko kuma inda ya dosa dangane da wani al'amari. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu da shiri na gaba, da fatan za a yi liking, sharing da kuma subscribing. Naku Yakubu Muhammad Harun. A huta lafiya.